Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 51. Kiran da aka yi wa Momi ne ya sa ta tabbatar da lallai Udodiri shi ne ya sa aka attacking ɗinsu a hanya. Gaskiya Justice akwai shi da hikima. Ku saka wayoyinku a auto record saboda samun evidence idan suka yi ƙoƙarin tuntuɓar ku. Abin da ya faɗa musu kenan lokacin da aka yi zaman kotu na farko. Momi ta dubi wayar ta sake playing hiran da suka yi da lauyan Udodiri. Bayan ta gama ji, sai ta forwarding audiyon zuwa wayar Justice da ta Zaituna gudun kar a zo a rasa. Udodiri ne yake son su yi negotiation a tsakaninsu. Wai ta same shi a wani hotel da yamma ƙarfe 5, abin da lauyansa ya sanar mata kenan a waya. Ba wani magana ne mai tsayi ya yi a wayar ba, amma sai ya haɗa mata da kashedi ya ce, ki tabbatar ke kaɗai kika je, sannan idan kika yi ƙoƙarin recording maganar da za ku yi, tamkar kin saka rayuwar 'ya'yanki cikin hatsari ne. Bayan Justice ya saurari recording da Momi ta tura masa, sai ya kira ta. Shawara ya bata akan ta je ita ɗaya kamar yadda aka buƙata, kuma maganar recording ɗin ta bar shi, ya san me zai yi. Nkiruka, rayuwa kenan. Ke ce kika dawo haka? Udodiri ya yi maganar da harshen su ta Ibo. Ya ci gaba, babu wanda zai ganki yanzu ya san cewa ke Ibo ce. Kin riga kin zama Bahaushiya kawai. Uncle, me kake buƙata? Momi ta yi maganar tana jifarsa da kallon tsana. Ki janye ƙaran nan. A wani dalili? Na riga na san kashe kuɗi zaki a banza saboda babu yadda za a yi a gano poison a jikin ƙasusuwan iyayenki. Kenan dai ka yarda iyayena poison ne ya kashe su. 100 million tare da gidan da iyayenki suka gina. Momi ta yi murmushin yaƙe. 150 million. Udodiri ya ja numfashi ya sake cewa 200 million naira, daga haka ba zan ƙara ba. Kuɗin da kamfanin mahaifina ke samu a shekara ya fi ƙarfin wannan. Me 200 million naira zai mini? Don't be stubborn, Mary. Na kira ki ne saboda wannan case ɗin yana ɓata min campaign ɗina. 'Yan adawa suna amfani da shi wajen ɓata sunana. Ki faɗi nawa kike so a baki a kashe zancen nan yanzu. Ina son ka mallaka min kamfanin mahaifina da duk wani abin da ka tara da kuɗinsa. Every single dime nake so. Idan kai haka, zan yafe sauran laifukanka. Dariya ya yi mai kama da ta renin hankali. Mary, Mary, Mary. Da alama kin manta cewa jikokinki biyu da ɗanki suna hanyar komawa Zaria ko? Ƙirjin Momi ya buga. Duk da kasancewar ta san har da bodyguards uku aka raka yaran zuwa Zaria, amma sai da ta ɗan tsorata. Udodiri ya miƙe ya ce, ki janye case ɗin nan, kowa ya zauna lafiya. Yana tafiya, Momi ta ciro wayarta a jaka ta shiga kiran lambar direban da ya ɗau yaran, amma ta ji ta a kashe. Hankalinta ya tashi, ta shiga kiran lambar Zaituna amma ba a ɗauka ba. Lambar Muhsina ta kira, ita ma ba a ɗauka ba. Suna da tarihin Zaituna a hannu, hatta yadda ta shiga shock lokacin da aka attacking ɗinsu sun samu labari. Shi yasa suka tura mata bidiyo ɗin sace yaranta da aka yi. Zaituna kuwa tana ganin bidiyon ta yanki jiki ta faɗi. Yanzu ma asibiti aka kawo ta inda jininta ya mugun hawa. Ranka shi daɗe, zan ajiye ƙaran nan. Mom ta yi maganan tana share hawaye. Idan har ajiye ƙaran shi zai kawo maslaha, dole na ajiye. Rayuwar 'ya'yana da jikokina ya fi min komai. Justice ya ce mata, gaskiya ne, gobe sai a zauna da lauyansa a tattauna a kuma cike takardu. Momi ta ɗan yi mamaki don ba ta yi zaton zai amince da wuri haka ba, ko don ya ga yanayin da Zaituna ta shiga ne. Amma akwai abu ɗaya, ki kira shi Udodiri ya sake tabbatar miki za a saki yaran lafiya idan har aka janye ƙaran. Momi ta gyaɗa masa kai. Lokacin da ta kira Udodiri, sai da ya yi dariya sosai kafin ya tabbatar mata da cewa da an janye ƙaran shi ma zai sako yaran bayan an gama duk wani necessary procedures. Zaituna tana kwance a kan gado, amma idonta biyu, drip ɗin da aka sa mata yana ɗiga a hankali a hankali. Tunda aka kawo ta asibitin yanzu ne ta farka ba tare da ta yi ta firgita tana sumbato ba. Adaeze, kin tashi? Momi ta faɗa bayan ta ga idanunta a buɗe. Su ma tafiya za su yi su bar ni ko? Daddy ya tafi, Zuhair ya tafi, yara na ma sun tafi. Insha Allahu babu abin da zai same su. Za mu ajiye ƙaran gobe, za a sake su a goben.
Ba abin da zai same su, kin ji, princess? Bata ƙara cewa komai ba sai hawaye kawai da ke ta fita a idanunta. Da dare Justice ya zo duba ta. Jiya da ya zo tana bacci, yau da safe ma baccin ya samu take yi. Zaituna na ɗan kishingiɗe a kan gado, Salman na zaune a kan kujera da ke ya samu sauƙi sosai har ana shirin sallamarsa nan da kwana 1 ko 2 haka. Babu riga a jikinsa saboda ana zafi, ga kuma cikinsa da aka ɗaure da bandeji aka zagaye zuwa bayansa. Momi na zaune a kan sallaya tana jan carbi. Bayan sun gaisa ne Salman ɗin ya miƙe ya koma ɗakinsa yana tafiya a hankali. Momi minti 2 ta ƙara a wajen, ta ce bari ta je ta duba Salman ko akwai abin da yake buƙata. Bayan fitar Momin ne Justice ya jawo kujera kusa da Zaituna ya zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Kallo ɗaya zaka mata kaga yadda ta faɗa saboda tashin hankali. Ya jikin naki? Ya yi maganar yana kallon ta. Da sauƙi, ki kwantar da hankalinki kin ji? Babu abin da zai same su bi izni kun fayakun. Akwai hanyar da za a tseratar da su a kuma samu evidence akan Chief Udodiri, but only if you comply. You have to be strong for this, kin ji? Ta gyaɗa masa kai tare da faɗin nagode. Ai babu godiya tsakanina da ke. Muhammad da Ahmad ‘ya'yana ne. Ko dai uwar gida ta canja ra'ayi? Sunkuyar da kai Zaituna ta yi, ta fara murmushi. Washe gari ƙarfe 10 na safe, Udodiri da lauyansa suka haɗu da Momi da Zaituna a kotu, inda Momi ta sa hannu akan ta janye duk wani ƙara da take yi wa Chief Udodiri na kashe mata iyaye da kuma cinye dukiyarsu da ya yi. Bayan sun fito ne Momi ta share kwalla tana faɗin, akwai Allah. Zaituna ta riƙe hannunta ta ce, Allah na tare da mu, Momi. Kamar yadda Udodiri ya faɗa, ana finalizing komai za a saki yaran. Momi ta kira numbarsa amma sai ya yi rejecting. Kiga yana rejecting call ɗina, Adize, wannan mutumin yana rejecting call ɗina. Momi, ki kwantar da hankalinki, bari mu bar nan sai mu sake kiran shi. Ta kalli Zaituna da mamaki, bata ga damuwa a wajen Zaitunan ba, ita da ya kamata a ce ta fi ta damuwa. Zaituna, ko dai an sake su ne? No Momi, mu bar nan tukunna. Bata sake cewa komai ba har suka isa wajen mota, har lokacin kuma Udodiri bai ɗau wayarsa ba, daga baya ma lambar ba ta shiga. Sai da suka shiga motar ne Zaituna ta miƙa mata wayar hannunta wanda ta rubuta mata saƙo. The twins are safe, but keep acting that you are worried. Adaeze, trust me, Mommy. Tunda har Zaituna bata damu ba, to tabbas yaran na nan lafiya. Yarinyar da lokacin da ta ga bidiyo ɗin yaran ɗaure sumewa ta yi saboda firgita, shine yanzu take zaune hankali kwance. Tabbas yaran are safe kamar yadda ta faɗa. A ɓangaren Chief Udodiri kuwa, yana fitowa daga kotu hanyar airport ya yi saboda mummunan labarin da ya ji ba zai sa ya iya tsayawa ba, balle har Momi ta dame shi da maganan sake yara. Yaran da aka ɗaure aka ajiye su a can wani gida shine wasu suka je suka sake sace yaran bai sani ba. Sai da safe da aka bugo masa waya akan an sace yaran da ya sace kuma ana son miliyan 500 kafin a sake su. Hankalinsa ya matuƙar tashi don da farko ya ɗauka su Momi ne suka yi wannan aikin. Amma ganin Momi ta bayyana a kotu a kan lokaci ya sa shi tabbatar da cewa bata san da wannan maganar ba, don da ba za ta zo ba. Momi ta kira wayan Barista Toby Rowling da ke bai san da maganar wasu sun sace yaran ba, sai ya ɗau kiran. Momi ta fashe masa da kuka tana faɗin ya ci amanar ta. Ta yi abin da suka ce amma ba su saki 'ya'yanta ba. Ta ƙare da cewa idan wani abu ya samu yaranta sai ta sa an ƙwace license ɗinsa. Babu shiri Barista Toby ya kashe wayar tare da dannawa Chief Udodiri kira. Sir, we had an agreement. Release the kids to her. The kids are gone. Udodiri ya daka masa tsawa tare da kashe wayar. Yana tsaye a layi ya tambayi ko akwai jirgin da zai tafi Owerri, ya ji an ce, "Excuse me, sir." Ganin police tsaye a wajen sai da hantarsa ta kaɗa, amma a hakan sai ya dake yana faɗin, "Yes, how may I help you?" "You follow us to the station to answer few questions, sir." A lokacin ya buɗe baki ya fara magana da ƙarfi akan ko sun san shi waye a ƙasar da za su fara masa maganar banza. Yadda yake hayaniya yana masifa hakan ya jawo hankalin mutane wajen har wasu suka fara ɗaukan abin a bidiyo. Ƙarshe dai sai da aka yi da gaske kafin aka tafi da shi. Kankace me an ɗauka a social media cewa an kama Chief Augustus Udodiri. Ana kai shi station aka nuna masa arrest warrant tare da rufe shi a cell bayan an sha fama da shi wajen ƙoƙarin tisa ƙeyarsa zuwa cell ɗin. 24 hours Chief ya yi a cell ba tare da an ba da bail ɗinsa ba.
Ya kira lauyansa, ya kira manyan mutanen da yake ganin za su taimake shi, amma kowa ya janye hannunsa. Tuni aka fara marawa abokin hamayyarsa baya, wato Chief Arinze. Barista Tobi ma ƙoƙarin barin ƙasar yake na ɗan wani lokaci, amma bai samu dama ba, hakan yasa dole ya zauna don ya nema musu mafita da shi da Udodirin. A rana ta uku, wacce take ranar Juma'a, aka tura case ɗin Udodiri kotu, wannan karan bisa laifin kidnapping ɗin yara uku ake tuhumarsa. Abubakar Tijjani Abubakar ɗan shekara 9, sai Muhammad Zuhair Muhammad Ilyas da kuma Ahmad Zuhair Muhammad Ilyas, dukkansu 'yan shekara 4. Da ke shi kansa Barista Tobi akwai tuhuma a kansa, sai ya zamana Barista Anyide ne mai wakiltan Udodiri yanzu. Bayan an karanto ƙara, sannan aka kira Chief Udodiri ya shiga witness stand. Mommy ya fara dubawa yayin da ya kalli gefenta na hagu ya ga babban maƙiyinsa, wato Chief Arinze. Wannan kaɗai ya tabbatar masa akwai wata manaƙisa a ƙasa. Duk zaman da ake yi tun da aka fara shari'ar bai taɓa halarta ba, amma wannan karan sai ya zo. Chief Udodiri, me za ka faɗa wa wannan kotu game da tuhumarka da ake yi bisa sace wasu yara uku, Abubakar, Muhammad da kuma Ahmad, tare da jikkata bodyguards ɗinsu da direba? Ni ban san wannan magana ba. Ni mutum ne mai daraja a ƙasar nan, kuma ina da kima a wajen mutane, shi yasa ma jam'iyyar ta zaɓe ni a matsayin wanda zai yi takarar sanata mai wakiltar mazaɓar Obowo, kuma mutane suka mara min baya. Chief Udodiri, ko za ka faɗa mana menene haɗinka da Maryam Nkiru Uzodinma? Niece ɗina ce. Amma kana da labarin cewa an sace mata ɗanta da jikokinta biyu? Ba ni da labari gaskiya. Zaituna ta kalli judges ta ce, "Ina so kotu ta bani dama na bayyana shaida na farko." Aka ba wa rajistara CD plate, ya karɓa ya saka a laptop ɗinsa tare da jonawa da projector da ke wajen don kowa ya gani. Bidiyo ne na wajen da Mommy da Udodiri suka yi maganar ajiye ƙara. Udodiri na fara ganin bidiyo ɗin hankalinsa ya tashi. Me yake shirin faruwa, ya faɗa a ransa. Maƙudan kuɗi ya bayar wa masu restaurant ɗin saboda a clearing wajen. Sannan ko da Momi za ta shigo wajen sai da aka karɓi wayarta aka kuma caje ta, aka tabbatar babu komai a jikinta. To ya aka yi aka ɗau wannan bidiyo? Ina fata wannan kotu mai alfarma ta gamsu da wannan evidence ɗin. Client ɗina ta amince da ajiye ƙara ne saboda sace mata ɗa da kuma jikoki da aka yi. Sannan bayan ta yi abin da ya ce, sai bai cika alkawarinsa ba, don har yanzu bai sako mata 'ya'yanta ba. Objection, my lord, client ɗina bai shirya wannan evidence ɗin ba. Objection overruled, Justice Nwosu ya yi magana. Zaituna ta ci gaba. Ina so wannan kotu ta tursasa Chief Udodiri ya fito da yaran nan guda uku, sannan a hukunta shi daidai da laifukansa. Kafin Zaituna ta ƙarasa maganarta, Chief Udodiri ya fara wani fitar da numfashi sama-sama, daga ƙarshe sai gani suka yi ya faɗi jif. Lallai mutumin nan tantiri ne, tsabar iya bariki, suman ƙarya fa yayi a kotu. Bari in gaya maka Salman, ko mutuwa zai yi, we will win this case, this I know for sure. Salman ya kalli Auwal ya ce, "Amma Galadima genius ne Allah, kai mutumin nan Allah ya bashi baiwa." Auwal ya gyaɗa kai kawai yana ci gaba da danna waya kamar bai ma san me aka faɗa ba. Tun jiya da ya zo babu maganar da ake yi a gidan sai ta Galadima. Shi ya sani son zuciya da kwaɗayi ne ya sa baffanin nasa suka amince da auren Zaituna da Galadima a karo na biyu. Ka yi haƙuri Auwalu, na san ka cancanci auren 'yar uwarka, amma gaskiya a wannan yanayi aurenta da Galadima shine ya fi dacewa da ita. Shi ba yaro ba ne, zai iya riƙe marayun yaranta tsakani da Allah ba tare da ya gajiya ba. Ka yi haƙuri kawai ka ci gaba da riƙe ta a matsayin ƙanwa a gare ka. Da wannan maganar ta tsaya, ba don ya so ba sai don babu yadda ya iya. Daɗin daɗawa kuma Zaitunan da ta ce ta fasa auren Galadima ita ne kuma da kanta ta ce ta amince. Bai da mafita sai dai kawai ya bar wa Allah lamarinsa. Jin sunan Galadima da Salman ya ce ya sa Zaituna ta yi shiru. Yanzu fa nan da lokaci kaɗan za ta zama matarsa. Duk da ta amince, amma har yanzu tana shakkar decision ɗin da ta ɗauka. Aure yana zuwa da responsibilities da yawa, ga uwa uba, ita ɗin saboda 'ya'yanta za ta aure shi. Anya za ta iya sauke masa dukkan haƙoƙinsa da ke kanta? Duk yadda ta so ta ga 'ya'yanta, Justice ya ce ta bari a gama case ɗin saboda fito da yaran barazana ne ga rayuwarsu. Su ma yaran ba damuwa suka yi ba tunda suna waya, ga uwa uba kulawa na musamman da suke samu a wajen Justice ɗin.
Zaune suke a falo suna cin abinci a dining, suna zuba wa Justice surutu. Direba ya shigo falon ɗauke da kaya, biye da shi kuwa Suhaila ce ta shigo da gudu tana kiran "Daddy". Bata lura da yaran da ke wajen ba sai da Justice ya ɗaura ta akan cinyarsa yana tambayar ta ya su Hajiya. Ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, "Daddy, who are they?" Sai da ya kissing kumatunta sannan ya ce, "They are your brothers." Kafin ta yi magana sauran yaran ma suka iso tare da Hajiya Gazala da ta kawo su. Cak suka tsaya suna kallon yaran da mamaki. Sanda Justice ya gabatar da su Junior a matsayin ƙannensu, Raziya wani tsaki ta buga sannan ta bar wajen da gudu. Justice ya bi ta da kira amma ko a jikinta, ɗaki ta shige ta banko ƙofa. Dama tun da suka ji maganar daddyn su zai ƙara aure a wajen Hajiya Gazala hankalinsu ya tashi. Suhaila ce da bata da wayo bata nuna damuwarta ba. Ita ce ma ta kai gulmar abin da suka ji wajen Justice tana tambayar shi yaushe sabuwar momin su za ta zo. Bai tsammaci Hajiya Gazali za ta masa haka ba tunda ya riga ya tsara yadda zai yi ya zaunar da yaran nasa ya gaya musu zai yi aure. Fushi sosai Raziya babbar 'yarsa ta yi da shi. Kusan dalilin da ya sa ma ana hutun midterm suka ce za su je Yola maimakon Zaria da suka saba zuwa. Jiya da suka ce za su zo ya gaya musu cewa akwai surprise ɗin da za su gani idan suka zo. Bayan ya faɗi hakan ne kuwa daga baya Hajiya Gazala ta ja Raziya gefe tana faɗa mata ai yaran Zaituna ne a gidan yanzu. Su ne surprise ɗin, gashi kuma ta zo ta gani da idanunta. Da ke ta san maganar auren ya fi taɓa Raziya, sai ta yi amfani da wannan dama. Tunda aka kawo 'yan biyu gidan, mai aikin gidan ta kira Gazala ta sanar da ita kaf abin da ke faruwa a gidan Justice. Hajiya Gazala ta sani don ta siye masu aikin gidan kaf ɗinsu. Fara'a da yawan kyaututtuka da take musu idan ta zo ya bata damar samun kansu yadda take so. Ta kowane fanni so take ta nuna wa Justice aurenta ne kawai zai yi ya samu kwanciyar hankali. Duk da bikinsa da Zaituna yana ƙara matsowa, hakan bai sa ta cire rai ba, tunda ta san namiji musulmi dai mijin mata huɗu ne. Gazala ta wani yaƙi fuska ta ce, "Bari in je na mata magana, ka san akwai gajiyar hanya tattare da mu." Daga haka ita ma ta haura sama ba tare da ta damu da su Junior da ke wajen ba. Falak kam sai da ta gaisa da daddynta da kyau kafin ta ce masa za ta je ta canja kaya ta dawo. Suhaila kuwa da ke akwai ƙarancin shekaru bata damu ba, sakewa ta yi da yaran tunda 'yan biyu kusan sa'anni ne don shekara ɗaya ta basu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.